المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، أو جاء كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك من المرسلين على صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك تهدي إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أنا أول المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إن فضله كان عليك كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum. Manyan mutane suke nan, musamman kalifanmu, kalifan shehunmu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ja mana kwanansa, Allah ya ƙara masa jagoranci, Allah ya ƙara riko da hannayensa, nauyin da Allah ya ɗora masa, Allah ya ƙara nauyin, Allah ya ƙara ƙarfin ɗauka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehun mu Allah ya saka wa Shehu da alheri, Allah ya saka wa Shehu da alheri, Allah ya ƙara masa karama, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara mana cikin albarkatansa, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce a yi magana akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi izini a yi magana, amma yadda aka saba irin wannan zama, in shi ya zauna shi yake riƙe lasfika, sai dai a yi ta taniya, a yi ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana komawa. Kuma muna fatan khalifa ma insha Allah haka zai mana. Yanzu dai yana riƙe casbi ne, ba da dama a riƙe masa kafin ya gama jan casbin da yake yi insha Allah. Muna fata Allah ya mana jagoranci yadda shi Malam Sunusi Aran mai roƙa, mu karanta Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi 10, Ƙulu 11, Ayatul Kursi 10, jiya zuwa gashi. Muna fata Allah ya kai wannan hadiyyan, Allah ya sada hadiyyan zuwa gare shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa mana, Allah ya wannan muwafaka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole in za a yi magana a kansa sai a yi magana kan Allah da ya aiko shi, Allah da ya subhanahu wataala. Shi kuma Allah bai da farko, bai da ƙarshe, bai da iyaka subhanahu wataala, balle magana kai za ta da iyaka. Ashe Za a ga shehu mu, Allah ya saka shi da alheri, zai zauna irin wannan matsi tun ƙarfe 8 na dare har 8 na safe, amma sai kaji ya ce mana wannan kaɗan kenan cikin tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ashe duk abin da za a faɗa takaitawa ake akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah subhanahu wataala ya aiko mana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan mu san Allah, mu bauta wa Allah. To shi kuma Allah, abu ƙarfin da Allah ya sa wani mu ‘yan adam na sanin abubuwa, ƙarfin na ba ya kama Allah subhanahu wataala. Domin dan ya sai san abu, da farko ido sai yake kaiwa, ya ce na gani, na sani, ko ya ce na ji, na sani, ko ya ce na sansana, na sani, ko ya ce na ɗanɗana, na sani, ko ya ce na shafa, na sani. To duk wannan ba sa kama Allah subhanahu wataala. Wane idonka ya ga Allah? La tukla sauran sauran da wala latiful kabir subhanahu wataala. Ai ba don manzon Allah ya zo ba, da ba mu isa mu ji maganan Allah ba. Don malaman tauhidi suna gaya mana maganan Allah ba sauti, ba harafi, ba takdimi, ba takiri, ba ɗaga murya, ba yi a hankali, ba sauri, ba saifi. Ya za ka ji wannan magana? Amma sai Allah ya ji kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka ji maganan Allah ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah subhanahu wataala ba arabi ba ne, balle ka ce na san sana na ji, ko na tsana na ji, ko ba ji shi ne ka ce na shafa. Ashe kenan Allah ya ji kanmu ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga wannan bawan nawa, duk wanda yake nema na ya nemi Muhammadu. In ka samu sallallahu alaihi ka samu Allah. Kuma shehu yana gaya mana, sai Allah ya tara wa manzon Allah wayannan abubuwan da wannan hawa suke so. Shi ido abin da yake so ya ga abu mai kyau, ba a taɓa mai kyau kamar Annabi Muhammadu ba. Ido bai taɓa ganin abu mai kyau Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kunne abin da yake so ya ji magana mai daɗi, ba a taɓa jin magana mai daɗi kamar da baki Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Hanci abin da yake nema ya samu kamshi, ai manzon Allah ba shi ba. Manzon Allah in ya kwanta kan tabar karauni ya yi zufa, zufan ya wuce ta kankanin taban karaunin ya taba ƙasan ƙasan tabarman, sai ana ɗiban wannan ƙasan da zufan manzon Allah ta taɓa ana sa wa turare don turare ya ƙara ƙamshi. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in ya bi kororo yau, duk wanda ya biyo ko wannan sai ya so yin wannan sai ya ji kamshi yana ya ga kororo. In ya shafa kan yaro, duk inda yaro ya je ana jin kansa sannan ya shafa kansa. Kai, ana ba mu labari wani sahabiya da mata biyu, kowace ran kwananta sai ta yi shiri, ta kawo kamshi, ta yi kayan kamshi. In ta je sai ta ji mai gida kamshinsa ya fi nata. Sai suka yi tsakaninsu, wai mai gidan na kai na ke samun wannan kamshin nasa ne, bari mu tambaye shi. Suka tambaye shi, ya ce ai wannan kamshin ba wai na turare ba ne, a'a, tofin manzon Allah ne. Wata na buge a muka muke na koka wa manzon Allah, sai manzon Allah ya mun tofi a wajen, kamshin da kuke tofin manzon Allah ne. Ashe ka kunne, hanci ya samu wanda ya zo wajen kamshi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi baki daɗi yake so. Ana ba mu hikaya abun da ya fito wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in na wani baya daɗi, in ba amma in manzon Allah ne sai ya yi daɗi. Annabi Muhammadu ne ya yi ƙaho, an fidda jinin ƙahon, ya ba wa sahabinsa Abdullahi bin Zubair ya je ya samu waje mai kyau ya binne. Da ya je sai ya haɗe. Da ya dawo, manzon Allah ya ce masa, ka samu waje mai kyau ka binne? Ya ce ya so na samu waje mafi kyau. Ya ce Allah ya sa dai ba haɗewa ke ce ya so haɗewa ne. Ya ce ko tun da ka haɗe ya sha jina, wailul laka minan nasi wa wailun nasi minka. Ai kaga da mai da ba zai shawo ba. Malamai suna ba mu labari, wata ran manzon Allah zai fita cikin dare, ba wali sai bai samu fita ba, sai a cikin kasko sallallahu alaihi wasallam.
Da gari ya waye sai ya gaya wa masa hidima Barira cewa ga wani akwatin wanda ke je ki zubar. Ta ce, ya Rasulullahi, ai ruwa ne kuma na shanye. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi mata albishir ma cewa ta sha magani ba ta ƙara ciwon ciki ba. Anas ibn Malik yana cewa ya shafa awa masu laushi, bai taɓa shafa abin da ya kai tahin manzon Allah laushi ba. Ashe Allah ya tara masa wayannan abubuwan ne, ido ya samu abincinsa, baki ya samu abincinsa, kunne ya samu abincinsa, hanci ya samu nasa, hannu ya shafi nasa, don ya ja mu ya kai mu wajen Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aka mai da wannan dare a zo a taru a karanta mana wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum shehu na gaya mana da za a zo a zauna nan a yi shiru ba ce komai ba, a yi addu'a tashi an yi maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah yana faɗa a hadisi cewa ka ga fiskan ɗan uwanka musulmi ka sake masa fiska ya yi sadaka ne. A ce nan yau shehu ya gayyato mu ne mu zo mu ga fiskokin junanmu haka mu ji daɗi mu yi addu'a mu tashi mu samu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ballantana ba wannan kadai ba, in ka zo wajen maulidin za ka ji karatun Qur'ani. Jin karatun Qur'ani sunnan manzon Allah ne. Manzon Allah shi ne ake jin Qur'anin a bakinsa, amma wata rana ya gaya wa sahabinsa, karanta mun Qur'ani in ji. Sahabi ya ce, ya Rasulullah, in karanta mun kai ba ki ake saukarwa? Ya ce, ni ma yau ina so in ji daga wani na ne. Malamai suke gaya mana hikiman wannan, wai saboda kai ma mai jin Qur'ani ka samu kai ma ka yi sunnan manzon Allah. Da kullum manzon Allah ne yake karanta bai taɓa sawa shi a karanta ya ji ba, to kai mai ji baka samu naka ba kenan. Bari shi ma yau ya sa a karanta masa ya ji don kai ma mai ji ka samu naka. Shi wannan wanda aka ba ya karatu a jin nan, Allah da ikonsa sai ya kama su ayoyin suratul Nisa'i. Manzon Allah yana ji yana ji sai da ya zo inda Allah yake cewa fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Manzon Allah sai hawa yana cewa hasbuka hasbuka hasbuka. Ashe ka zo inda zaka ji karatun Qur'ani in ta bayu ka ji daɗi kai hawaye sunnan manzon Allah ne. Har ma yanzu ke gaya mana za ka ga wani bawan Allah baya jin larabci amma yana karanta Qur'ani yana kuka. Da yana jin larabci ne sai ka ce wataƙila Qur'anin ne ya sa shi kuka ko an yi azaba ko wata ni'ima ta sa shi kuka. A ba jin larabci. Ashe wai ido zuciyarsa mai imani ta ji maganar Ubangijinta Allah sai ta kama zuciyar sai ta yi kuka sai ido ya kama ya zubar da hawaye. Bayan jin karatun wajen maulidin manzon Allah za ka ji hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dole ne musulmi ya nemi hadisan manzon Allah ya ji. Yadda da safen nan wajen sauka ake gaya mana cewa kowa ya ɗauka cewa ƙur'ani saƙo ne daga Allah zuwa wajensa ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har aka mana misali cewa da a ce misali shugaban ƙasa ya aiko maka takarda ƙarfe 3 na dare a zo a ƙwanƙwasa gidanka a ce ga takarda shugaban ƙasa ya aiko maka, kuma a ce an yi da yaren da baka ji, misali an yi turanci baka jin turanci, to ko ba za ka bari gari ya waye ba sai ka nemi ka san me yake cikin takardar ko ta yaya. To wannan fa Allah ne ya aiko manzo asan da wannan Qur'ani don ka ji ka san me Allah ya aiko manzo da shi, kai aiki da shi. To wanda ya san Qur'ani bayan Qur'anin babu ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe dole kenan a nemi hadisansa don a gane Qur'ani da hadisi sallallahu alaihi wasallam. Jin hadisi ya zama dole kenan. Kuma in zo wajen maulidi za ka yi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jin tarihin manzon Allah ya zama dole don shi ne bawan Allah da Allah ya ce ai koyi da shi. Shi ya san me Allah yake so. To in bai tarihinsa ba ya za ka yi koyi da shi? In ga wajen maulidi za ka ji masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ishiriniya ne, su alburda ne, su diwani ne. To wannan din ma shi ma sunnan manzon Allah ne. Har ma su masu wannan irin masu Masu yawan manzon Allah suke cewa su suna da wata miza ma a sauran cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa ba wanda yake iya hawa mimbarin manzon Allah yayi magana manzon Allah na ƙasa sai su. Su ne kaɗai manzon Allah yake ɗora su kan mimbaje su yabo kuma yi musu addu'a ko wurin kursi ma haka. To da Allah shi ka yake yin taron maulidi wani waje ne na makaranta wanda ake zuwa kullum ana shayar da mu. Allah ya saka wa shi da alheri, Allah ya saka wa shi da alheri, Allah ya saka wa shi da alheri, Allah ya saka wa shi da alheri. Gashi dai alhamdulillah Allah ya tafiyar da abun nasa. Daman ma kana lillahi daman wanda sana daman shi kan kowa ya sani wallahi aikin Allah yake yi, aikin Allah ne kawai aka sa a gaba. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Muna roƙon Allah muku Allah nan wafaka kullum ya riƙa ganin mu inda yake so ya gan mu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake so ya gan mu Allah ya dora mu akai, Allah ya mu damar ikon ya lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, muna godiya. Allah ya saka kowa da alheri. Da mun goyi a maganin shi gariba insha Allah, Allah ya saka kowa da alheri. To an ce da har yanzu canjin ana jin canjin a ci gaba. Alhamdulillah, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda muka faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa don su zo su shiryar da mu musan Allah. Shugaban su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin da malam yake gaya mana cewa annabawa sun zo suna kiran mutane su yi imani da Allah, su kuma annabawan Allah yana kiransu su yada annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa laqad Allah bi saqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa tansurunnahu. Wato Allah ya aiko annabawa su kira mutane zuwa imani da Allah, su ga su a nan, ga su a nan Allah ya zo su yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah ya sani wai ba zai kawo annabin cikin lokacin su ba ne, a an tara su da san wane shugaban sallallahu alaihi wasallam, cewa kowane annabi yana shiri da manzon Allah zai zo ya same shi cikin aikin da yake yi, ba abun da zai sai ya aje abun da aka aiko shi ya zo ya bi manzon Allah ya bi shi taimaka masa. Kamar yadda annabin yake ba da sallallahu alaihi wasallam yana cewa ƙarya yahudu suke yi da suke cewa suna akan Annabi Musa, ƙarya suke yi. Ai da Musan da kansa na samu ba abun da Musa zai sai ya bar abun da yake zo ya bi ni ya taimaka mini sallallahu alaihi wasallam. Yace ƙarya na sa suke yi da suke cewa suna kan addinin Annabi Isa, ai da Isan da kai ya samu ba sai ya bar abin da yake bi ya taimaka ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya fara aiko annabawan da annabi Adam alaihi salam. Shi Annabi Adamu shine baban wannan jiki, kuma shine annabi farko. Yadda kullum shi yake gaya mana, za ka yi wasu tayyarat suna cewa wai annabi Adam ai ba annabi ba ne. Shi ya ce wannan ƙarya ne. Annabi Adam shine farkon annabawa, shine annabin ƴaƴansa alaihi salam. In ka ce ba annabi shi to su ƴaƴansa masu bautan Allah nan waye koya su bautan Allah kenan? Ashe kenan lalle annabi Adam annabin Allah ne. Sai dai a lokacin ba fara bautan gumaka ba, a'a, don Alƙur'ani yana gaya mana cewa Allah ya ci dan Adam akan fitra, daga baya bata yake zuwa masa. Don haka ashe shi annabi alaihi salam bai yi kira a bar bautan dodo ba, a ya yi kira ne wajen koyar da bautan Allah da yin abun da Allah yake so a yi, don ba fara bautan da Na'am, la ilaha illallah wa rasulullah. Ba fara bautan dodanni ba sai kusan zuwa annabi Nuhu alaihi salam. Ana ba da hikaya Cewa wayannan dodannin ma da su mutane Nuhu suka bautawa bayin Allah ne, mutanen kirki ne wanda ake koyi yadda ake bautan Allah a wajensu. Har aka yi hoto-hotonsu, daga yadda ya kai shi ɗan ya canja wa tunanin mutane aka kuma su ake bautawa. Allah ya yi annabi Nuhu alaihi salam ya yi kira zuwa ga a bar bautan dodanni a kuma bautan Allah. Allah da ikonsa ya shekara 50,000 yana kira zuwa ga Allah. Amma ikon Allah subhanahu wata'ala ya zama ƙarshe abin da ya samu bai fi taragon jirgin ruwa ba. Aka aiko dufana ta ci duniya gaba ɗaya. Amma lokacin ma akwai ɗakin Allah wanda aka gina wa annabi Adam alaihi salam. Da ruwan dufana ya zo aka ɗauke ɗaki aka bar asalinsa har zuwa Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam yana da iyalinsa Sara, ya zo wucewa ta Misra. Lokacin sarkin Misra in an samu mata mai kyau yakan sa a kawo masa ita. In an tambaye da ake ce mijinta ne sai a kashe shi, amma ce dan uwanta ne to ba za a kashe shi ba. Da haka na Ibrahim cewa Sara ya suke, ta ce ya ce yar uwarsa ce. Ma suke ce ma yafi yar uwarsa a musulunci ne ya tawili. Amma Allah subhanahu wataala sai ya mai kamar video call, duk inda take yana ganin hanyar take ciki, har aka kai wajen sarkin. Sarki da ya miƙa hannu sai hannu ya shanye, ya miƙa kafa kafa ta shanye. Sai ya ce wannan ba wata ga Allah ka mai ta ce mutum ce. Ƙarshe dai ya sallame ta, ya ba ta kyautan kuyanga Hajara. Da ta dawo da ita wajen Annabi alaihi salam, sai ta ba wa Annabi Ibrahim shawara cewa wannan Hajaran tunda sun daɗe shi da ita ba su samu haihuwa ba, tun daga Hajara budurwa ko zai sa ɗaka da ita, wataƙila Allah ya ba shi haihuwa ta wajenta. Sai ya karɓi shawara kuma ya yi sadakan da ita. Allah da ikonsa kuma Allah ya amsa addu'a, aka haifa da Ismail alaihi salam. Wato bayan nan ba kuma sai halin iyayenmu mata ya motsa na kishi, ita wani ta ga ta zo tare da shi bata haihu ba, ga wannan ta zo yanzu ta haihu, sai kishi ya tashi. Shi ba na Ibrahim alaihi salam ya saya zai yi. Ita uwar gida dai da ta kai gwagwarmaya na rayuwa ba a wanda ya saba mata. Ita ga wannan amarya yanzu sadakarsa ba ta da kowa a duniya in ba shi ba. Sai Allah ya hukunci, ya yanke masa hukunci, ya ce ya ɗauki annabi Ismail da babarsa ya kawo su inda za a sa gina ɗakin Ka'aban nan ya ajiye su. Ya zo ya ajiye su a wajen. Zai juya ya tafi, sai na ce masa, Ibrahim, nan za ka bar mu cikin wannan jeji ba kowa daga ni sai jaririn nan? Sai ya shiru. Ya sake gaba, ta sake tambayin, sai ya shiru har sau uku. Ta ce, shin kan ko Allah ne ya ce ka yi haka? Ya ce, eh, Allah ne ya ce in yi haka. Ta ce, je ka abunka, Allah ne ya ce gaba zai to je ka abunka. Malamai suka ce da ya tafi a lokacin bai yi addu'a ba don kai ya karya zuciyarta, ta samu yaƙini. Sai da ya je inda ba ta ganinsa sai addu'a. Malamai suke ce mana addu'an da na Ibrahim inda ya yi fa wato wa'azi ne a gare mu, don ka san menene yake da kima a wajen Allah. Annabi Ibrahim ya bar cikin wannan jeji, ita tana maganan in guzurinsu ya kare ina ya samu wani abinci, amma shi da ya je inda zai addu'a, abun da ya fara roga musu sai da sallah. Rabbana inna inda baitikal Muharram rabbana liyuqimu salata. Abun da ya fara roga musu sai da sallah, don kasancewa ashe ba abun da ya kai wannan girma a wajen Allah. Annabi Ibrahim ne alayhi salam, bayan Allah ya bashi annabi Isma'il wanda yake shine wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya bashi annabi Isaac wanda yake Allah ya sa ya haifa masa jikoki 12 annabawa. Da ya zo gode wa Allah cewa Allah na gode maka, ka bani bayan na girma, ka bani Ismail da Isa. Ya Allah na gode, kai mai karɓar addu'a ne, amma ga wata babbar addu'a da nake yin ta Allah.
Rabbi ij'alni muqima salati wa min zurriyyati. Har yanzu ya dawo magana tsaye da sallar zuriyar sannan. Da haka yan uwana musulmi, mu san irin kyautar da Allah ya mana, ya bai da musulmai, ya ba mu sallah don mu dinga ganawa da shi, almusalli yunaji rabbahu. Da ka ji an kira sallah, to ba malam ne ke kiran ka ba, ba Allah ne ke kiran ka ba, Allah ne yake kiran ka, zo ku gana da shi a fadarsa. Maza ka ansa kiran Allah, ka zo ka sauke wannan, ka gana da Allah Ubangijinka. Allah ya saka wa shehunmu da alheri. Shehunmu yake cewa Allah, Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah ya raba sallah tsakanin bawa da ubangijinsa. In ka zo wajen sallah ka ce Allahu akbar, bismillah alhamdulillah rabbil alamin, sai Allah ya ce bawa na ya gode mini. In ka ce arrahmanir rahim, sai Allah ya ce bawa na ya yabe ni. In ka ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce bawa na ya girmama ni, ya mai da komai waje na. In ka ce iyyaka na'budu, sai Allah ya ce bawa na ya ce zai bauta mini, lalle ni ake bautawa. In ka ce wa iyyaka nasta'in, sai Allah ya ce bawa na ya ce zai nemi taimako na. Lalle neman taimako sai bawa. To bawa na, tunda za ka nemi taimako na, roƙi abun da kake so, ba wai zan baka ba, in ji Allah, da ka roƙa ya zama naka, wali abdi ma sa'ala. Sai malam ya ce mana, ba don Allah ya mana gama dakatar, ya koya mana me za mu roƙa a hannunsa da an yi abun kunya. Malam ya ce misali, a ce gwamna ya shigo gari, ya je wata anguwa duba wani aiki, ya ga yara ƙanana 'yan shekara 5, 6, 7, su je sannu gwamna, sannun ka, sannun ka, sannun ku yara. Sai ya ce musu, yara, yau ni ne gwamnan Bauchi, me kuke so? Ta ba mu biskit, a ba mu cingam, a ba mu chocolate, minti. Da Allah kai ma shekaran ka 35 kaga gwamna ya ce maka yau ni ne gwamnan Bauchi State, me kake so? Kai ma ka ce biskit, sai ka ce cingam, sai ka ce minti. Ai sai ka nemi abun da ka san ba wanda zai maka, sai ka ce ya maka ko? To an wuce nan, ba gwamna ba shugaban kasa ba, Allah ya da kansa mai komai da kowanne ya ce wali abdi ma sa'ala, bawa roƙi abun da kake so ya zama naka. Shehu ya ce mana ba don Allah ya koya mana mu me za mu riga wajensa ba, da mun yi na yaran nan. Sai ka ce ka zama maloniya, ka tsaya zaɓe ka ci zaɓe, kana gina gida Allah sa a gama, ka neman aure Allah sa a baka, duk abin da ka lissafan nan bai kai biskit a wajen Allah ba. Da ya ga ana raba biskit masoya ake bawa, amma abin da nan Allah har makiyansa yake bawa. Amma yi komai tsada a wajen Allah shiriya. Sai Allah ya kunsa mana mu roƙe wannan ihdinas siratal mustaqim. Da aka mai da hankali ƴan uwana musulmi, alhamdulillah, muka tijjanawa, alhamdulillah, yana daga cikin sharaɗin ɗariƙan mu ma ba kula da sallah kaɗai ba, kula da jam'in sallan ma. Alhamdulillah, jagon da wasu Allah ya saka musu alheri. Kaji irin addu'ar da majago suke mabiyansu, irin wannan ne aka ɗora mu akai. Annabi Ibrahim alayhi salam ya bar wannan kuyanga tasa da ɗansa Ismail a wajen nan. Jurumawa suna wucewa suna zuwa fatauci, suka biyo ta wajen, suka ga alamun ruwa, suka ce to dai nan sanin mu nan ba ruwa. Sai suka tsira mai ganganinsu, ya samu wata baiwa Allah ga ta ga ruwa, sai ya tambaye ta mutum ko aljan, sai ce mutum. Ya ta to sanin mu a nan tsakanin ba ruwa, a wani Allah ya samu ruwa nan, za mu mai da nan ya zama zango wajen sauka, mu rinka yin zango a nan. Ta ce ban hana a yi za a sauka ba, amma dai in an sauka ma ruwa dai na wani. Nan ma malai suke ce mana ana koyar da mu ɗabi'a ta rayuwa, cuɗe ni in cuɗe ka. Don da ta yarda a zauna ruwa na kowa, da ta zama kaya a kansu. Don ita ba ta da komai sai ruwan. To inda ta zauna in suka zo tana nuna wajensu sai su ba su kyauta. Amma ga ruwanta, in kana son ruwanta kai ma kawo an ba ta da shi ka amfani da ruwanta, sai zama na taimake in taimake ka. Haka wannan gari Makka kenan, da shi aka fara wannan gari na Makka, inda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Su wannan Jurumawa, shugaban kabilar, Annabi Isa ya auri 'yar shugaban kabilar Jurumawa. To da Allah ya masa rasuwa, sai aka naɗa shi Annabi Isa ya zama jagoran ya auren 'yarsa, ya shi jagoransu. Ana nan dai har Annabi Ismail ya data. Annabi Ibrahim ya zo ya ce ya yi mafarki zai yanka shi. Da ya ɗauki wannan ya zo zai yanka shi, sai ya gaya babarsa, ya ce ya mafarki na annabawa gaskiya ne, na yi zai yanka wannan ɗan namu. Ta ce ai daman Allah ne ya ba mu tun da ya ce a yanka, yanka shi. Ya to yanzu ta zai yanka cikin gari nan za a mun dariya, bai ɗauke shi mu je bayan gari sai yanka shi. Ya ɗauke shi suna tafiya, sai ya ce masa, sai ya ce wa ɗan nasa, ya ɗana, na yi bugi zan yanka ka, mai wani gaskiya na ina ba gaskiya ne, don haka za mu je inda zan yanka ka ne. Sai ya ce baba, ba zan maka raki ba, ka yi umarnin da Allah ya baka a kaina ka aiwatar. Sai na huɗu ya fito, baba ya da zai yanka ɗan, mama ta da ɗan a yanka ɗanta, ɗaya da yanka shi. Sai na huɗu ya fito da shi bai yadda ba. Kana tsofe tsofe da kai, Allah ya baka. Kana tsofe tsofe da kai, Allah ya baka ɗa, ka yanka yadda mafarki. Sai ya ɗauki dutse ya jefe shi. Nan ma ya suka ce ana ba mu karatu ne. Komin kyan shawara, komin kyan shawara, to ka duba wa ya baka wannan shawara. In dai maƙiyi ne ya baka shawaran, komin kyan shawaran ka ya tara. Ba ta akwai abin da yake ƙunshi cikin shawaran ne. Nan kaman cewa za ka yanka ɗanka, ai ko bulala za ka yi wa ɗanka, wani ke bulalan, ai kaman alaman yana son ka, yana son ɗan ne, za ka yanka. Amma ne Ibrahim da ya gane Iblis ne maƙiyi, sai da gidu da jefe shi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ya fi ka, ya fi nan, za mu yanka shi. Sai Allah ya fanshi ɗan. Shi ne kullum Allah ya saka shi mu da alheri. Shehu yake ta magana akan maganan hana bara, hana bara, hana bara, hana bara da aka yi ta yin nan. Wai cin ganji mai ba da shawara a hana baran nan kan masoyin musulunci ne kuma maƙiyin musulunci? Ban ji ba. Ashe kenan komin kyan shawaran a dube ta. Wai inda tausayin yaron ne yake sa cewa a hana bara, to ai bai kamata ya hana yaron karatu ba. A'a, yewa yaron maganin bara, yaro ya karatunsa. In dai ana son yaron da gaske, son sa ake ba hana shi karatu ake so a yi ba. Me ya ce hana shi karatu yana bara? A'a, a masa maganin baran don ya yi karatunsa, ba sai ya yi bara ba. Alhamdulillah, yawancin mun nan mun yi bara. Yawancin mun nan mun yi bara. Kuma kowa ya sani, in ka je garin da kake baran, in Allah daga ka samu wani ɗaki a garin, bara ya ƙare. Da Allah ba ka ba da yan uwa. In ka je gari kana almaji kana bara, da ka samu wani ɗaki a garin, ba bara ya yanke ba. Ashe daman baran a dole ake yi ko? To in dai gaskiya ne, a mana maganin baran mana don a yi karatu. Allah ya saka wa da alheri. Allah ya saka wa da alheri. Da safe saukan da aka yi, shugaban makaranti na Kano ya yi maganan an yi taron shekara 25 a na saukan bana na murnan buɗe yau na da ba a baran. Shi wannan lokacin an dami ƙasar ne a hana bara, a hana. Shi ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana. Ya ce wai shin kan mai cewa a hana baran nan ya bari mana sai almajirin ya dame shi. Ka taɓa ganin almajiri a ƙofar gidan gwamna na baran abinci? Ko gidan minista? Ko gidan yana baran abinci? Ai mu wajen mu, shi ya ce mu talakawa mu ake baran a wajen mu. To a bari mana sai mun je sun dame mu a hana su, sun dame mu ne? Ai mu mai tirelolin mu ne masu kai mana kayan mu lahira.
Abinci ne ka yi za ka zubar, ya ce ka kai maka shi lahira. Da Allah wanda yana kwanan ba ya cuce ka ba ne? Amma shi radiyallahu anhu da yake su kullun gaba suke hangowa, tunda an fara wannan ya za a yi magani don abin da ake so hana, mai ba da shawarar nan karatun Qur'ani ne ke so a hana. Mai ba da shawarar nan karatun Qur'ani ke so a hana. Don haka wallahi irin tsayawan da shi yake yin nan, wallahi shi za mu sa a gaba, shi ne magani. Wallahi yadda aka sa abu dan Allah aka sa a gaba na shi ne magani. Yau kullum abu sai gaba gaba yake yi. Allah ya saka wa Dr. Haida Alheri, Allah ya saka Dr. Haida Alheri. Ya je Ingila karatu, amma da ya dawo wani abun da ya faru a can sai da ya man narrating ɗinsa. Ya ce wata ran a Ingila an ce duk wanda yake so ya ga wani abun tsoro da ya bayyana a Pakistan yana ba Turai da Amerika tsoro, za a sa abun ƙarfe 3 na dare. Yadda shi ba ɗan Turai ba, ba ɗan Amerika ba, amma don dai ya ga menene sai ya tsaya ga menene aka sa. Ya ce wallahi da sun yi tsammanin za a wani ana gina ma wani kamfani na yin makamai ko wani mizan da ake yi sabo. Ya ce abun mamaki sai aka nuno yara ƙanana suna karatun Ƙur'ani a masallaci. Ashe wannan shi ne abun tsoronsu. Makiya musulunci, Turawa da Amerika, wannan shi ne abun tsoronsu. Ga kuma alhamdulillah da shi shehi ya yaƙe su alhamdulillah. Kuma abun mamaki sai da aka yaƙi wajen wannan masallaci sai da aka yi bombin nisa. Ashe kullum suna nan suna shiri, amma kullum su shiri sai su hango gaba kafin a zo an riga an yi abun magani an wuce shi. Shi ne wannan ɗin ga an kafa wannan makarantu yanzu da safen da ake gaya mana, a yanzu makarantu sun fi 700. Don dai wannan aikin ne ya ci gaba, Allah ya saka wa shi da alheri. Allah ya saka wa shi da alheri, Allah ya saka wa shi da alheri. A wannan lokacin da aka damu magana hana baran nan, hana baran nan, shehi ya je Kano, ba anguwan da shehi bai je wa'azi ba Kano. Kwanaki ya cikin garin Kano. In ya je wani yake cewa za an nuna magana a hana bara, a hana bara, to za mu buɗe makaranta wanda za a ba a barin ko za ta ci Qur'ani. Za mu yi maganin barin haddace Qur'ani. Shehu ya ce tun da kai mai gida, in ɗan na gidanka za ka ciyar da shi, to ka kawo abincin makaranta mu yi kawo ɗanka. Da haka aka buɗe makarantun. Alhamdulillah, kaga bana a shekara ɗaya an yaye mahaddata 3,000 da ɗin sha. Allah ya saka wa shi da alheri. Kafin buɗe wannan makarantun ba a samu haka. In an zo nan sauka lokacin 90, 96. In an samu zai ta murna, an samu bana an samu 100 ana ta murna. Amma amfanin wannan daman kullum shi Allah subhanahu wataala in ka je za ka hana abunsa nan ka tsokane shi. Wallahu ghalibun ala amri. Wallahu ghalibun ala amri. Allah ya saka wa shehu da alheri. Shehu yake cewa da a ce shaidan ya san in yayi kutu-kutu aka fidda Annabi Adam a aljanna ya zo duniya, zai zo ya yi manyan bayin Allah har arsa tana cikin su, da bai fito da shi ba. Da sai ce zauna abun ka aljanna kai da Hawwa'un ka zauna can ka zauna. Amma shi ya ce zai mugunta, sai Allah ya ce ka yi muguntan mu gani, sai ya zama alheri. Za a koma aljanna gungu gungu. Da ya yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai Fir'auna ma wai ya yi mafarki, wai za a yi wani ɗa, shi ne zai ƙarshen mulkinsa. Da haka aka ba shi shawara a yi ta yanke banu Isra'ila kada a yi wannan ɗan. Wai Musa ne baya so a haifa. Allah ya ce yanka mu, ko za ka yanka Musa nawa? An yanka dubunnai, sai aka ce wa Fir'auna, in ba banu Isra'ila suka ƙare, za mu koma mu muke wa kanmu hidima. Na aka sake shawara, to ya sa a sa shekara ɗaya yanka, shekara ɗaya ba yanka. Allah da iko da shekaran da ba yankan Allah ya kawo Annabi Musa aka haife shi a wannan shekarar. Amma shi Annabi Harun, afwan, Annabi Haruna aka haifa shekaran da ba yanka, amma shi Musa kan shekaran yankan Allah ya kawo shi in ya isa ya yanka. Ya zama ai Musa ne ya kawo ba yanka shi ba. In ta ganin kayan tana ba ɗanta nono ba wanda yake ganin sa. Sai Allah ya ce in kin ji tsoro ki jefa shi a ruwa. Allah ya saka wa shehu mu da alheri. Shehu ya ce wannan ba don Allah ne faɗa ba, ai kaman wato an ce ne In kin ji tsoron a kashe miki shi, kashe shi da kanki. Da Allah ko babba ka jefa ruwan da bai iya ruwa ba, me ka masa? Balle jariri. Amma da yake Allah ya masa alkawari, inna radduhu ilayki, ya jefa. Shi kenan kuwa akwati sai ya ta ce ‘yar uwarsa wa ƙalar lukti kusi ki bi wannan akwatin. Akwatin gidan Fir'auna. Ko ya ta ka ɗauko akwati aka buɗe sai ga Musa. Kamar Musa na gaya masa cewa ka kashe ‘ya'yan Banu Isra'il dubbai don neman kashe ni. Ni an haife ni inda aka haife ni ka kasa kashe ni, ga ni na biyo ka gidanka, ko za ka kashe ni a gidanka, ga ni ka kashe ni. Wallahu galibu ala amri. Shi kenan. Malamar ta ce yanzu kan ba maganar kisa kasan Musa ba. Ƙurata ami wadda za su yanzu kan ba maganar kaka abu da yake maza faɗa ko da yake malam yake gaya mana cewa fasahar Qur'ani da ta Qur'ani ya ce qurratu ainul li wa lakala, qurratu ainul li amma wa lakala ta ka ɗauke shi. Yanzu Fir'auna abin da yake nema, ya za a yi Musa ya rayu? Musa da ke neman kashe wannan ne ba, ya zo a gida yanzu gidansa, amma zo bai da ke ya za a yi Musa ya rayu. Aka ta ɗaukan wa shayarwa, aka ta yayi kama nonon kowa. Ita yarwa ta biyo wannan akwati, ta ce ni ko akwai wata mata a gidanmu, ban yi tsammani a lokacin da ke nonon ta ba, wasu ce da ba, ya ta ɗauko uwar Musa ta kawo, ya kama nononsa. Kamar yana gaya wa Fir'auna, da kana son ka kashe ni, na zo ka kasa kashe ni, to ni yanzu nonon da Allah ya shirya in sha in rayu ma, in baka biya ba ba ta ba zan sha ba. Sai Fir'auna yana biyan uwar Musa ta bashi nononsa. Wallahu galibu ala amri. Saboda haka kin duk abubuwa Allah ya saka shi da alheri. To wannan ne ba da aka buɗe makarantun yanzu abun ya dawo ma masu da suna sukan Shehu ya ɗigo Ƙur'anin sun gane cewa ashe Ƙur'ani abun nema ne. Da wanda suke shawara a hana bara, a hana bara, a hana bara, yanzu suke yi wa kanti Ƙur'ani. Allah ya saka shi da alheri. Allah ya saka shi da Allah ya saka shi da alheri. To haka ne Annabi Ibrahim alayhi salam aka finci aka Allah ya fanshi Annabi Isma'il din. Annabi Ibrahim ya yanka babbar abun yanka mai yakon Ismail. Daga baya bayan Ismail ya girma, Annabi Ibrahim ya dawo ya ce to Allah mu ce mu sa yi wannan ɗakin don dai saboda nan da ga manzo sallallahu alaihi wasallam tarihin wajen da gina ɗakin Kaaba. Aka zo aka gina ɗakin Kaaba. Annabi Ismail yana taimakawa Annabi Ibrahim yana gini. Shehu yake cewa nan ma sun ba mu karatu. Allah ne fa ya ce ku zo ku yi, amma kuma suna yi suna roƙon Allah, Allah ka karɓa. Ina ba ta an gane. Allah ne ba su umarni ku zo ku gina ɗakin, amma suna ginawa suna ta rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna. Ashe dan uwana sai kullum ka zama kayan ka da Allah, duk abin da kake yi ka rinka roƙon Allah, Allah ya karɓa. Allah in ya ga dama sai ya mutum kansa bai karɓa ba ya kai ya da shi. Da ka roƙi Allah, Allah ya karɓa. Kuma kaka dogara da ƙarfinka, kaka dogara da ibadanka, ka dogara da Allah, ka dogara da Allah da falalansa subhanahu wata'ala. Ana ba da hikaya wani bawan Allah irin mai ibadan nan, sai ya ji ba son zama cikin mutane, sai ya tare kan tsauni yake ibada. Sai Allah ya ce ni ko zan maka gata, ba za ka sauko neman abinci ba, zan fito maka da bishiyar rumman a sama da ruwa mai gudu. Kullum rumman za ta yi aya biyu, ɗaya da safe ɗaya da yamma, ya ce da safe shi ne mai sharo ba sai zo kasa neman abinci ba. Aka ce wannan ba Allah sai ya rasu. Sai Allah ya ce mala'iku ku sa bawa na a aljanna da falalata. Ya ce Allah falalanka, ya ce ko ka ibada ko? To duk wani ni'iman da na maka wani ɗan adam ya amfana da shi na yafe. Ni'iman da kai kaɗai ka biya da ibadan naka. Sai aka ɗauko rumman da ruwan kan dutse, a sa rumman da ruwa ibadu kaza, rumman da ruwa ibadu kaza, sai ibadu suka ƙare, ruwa da rumman bai ƙare ba. Sai Allah sai ba na ya ce Allah falalanka, falalanka, falalanka.
A yi kullum mu dogara falalan Allah, kar mu dogara da kanmu, mu dogara falalan Allah. Mu dai mu yi abin da Allah ya ce mu yi, abin da muka kasa kuma mu tuba, Allah mai gafara, Allah mana gafara. Abin da Allah ya ce mu yi, mu yi, abin da Allah ya ce mu bari, mu bari, abin da aka mu tuba, Allah mai gafara ne, Allah mai gafara ne. Shi yasa ma ake mana kwaɗayin karɓar tijjaniyan ai, saboda kullum mu dinga yawan istighfari, mu dinga yawan zalunci, mu dinga yawan la ilaha illallah. Daga nan Annabi Ibrahim alayhi salam, ba an gama gina ɗaki, sai Allah ya ce ka gayyaci mutane a zo a ziyarci ɗaki na. Ya ce, ya Allah, wannan muryar tawa ya za a isar? Ta kai ka yi, ni zan isar. Nan ne ya ce, to ya bayin Allah, an gina ubangijin ku ɗaki, ku zo ku ziyarci ɗakin Allah. Shi ne masu suke cewa duk wanda ya je aikin haji, to wannan kiran ne ya je amsa da Allah bai dama zuwa aikin haji. Daga nan Annabi Ibrahim alayhi salam, bayan an gama wannan ginin ɗaki, sai ya zama alhazai ko ina ana zuwa, ana zuwa, ana zuwa hajjantar wannan ɗakin. Sai ya zama su ‘yan Makkan, su ƙabilun Makkan kenan, suna kulawa da alhazan nan, suna kulawa da alhazan nan, har daga baya ko abun ya lalace, ya zama ana cutar alhazan, ana cin dukiyoyinsu, ana zaluntar su. Sai wata ƙabila ta zo ta da Kinana, ta kori su wayannan Qurayshawa daga cikin garin Makka, ta musu, suka shiga jeji ne, suka baza jeji, har lokacin da kakan manzon Allah na huɗu ya samu ƙarfi, shi ya zo ya dawo da su cikin gari, ya yi kowace kabila. Don shi Annabi Isma'il ya haifi yaya 12 da matarsa 'yar shugaban Jurumawa. Sai ya zama kowane ɗa daga cikin wannan 12 ya zama wata kabila ce mai zaman kanta. Ko da yake kafin zuwan manzon Allah duk sun kare, biyu ne suka saura kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma sai Allah ya yi wata hikima, duk wanda yake ɗauke da sirrin manzon Allah sai ya zama abun girmamawa, ana ganin haibansa. Abdul Muttalib, baban Sayyidi Abdullahi, ya zama a Makka lokacin ba dattijon da ake ganin girmansa da kima kamar sa. To wata ran sai mafarki cewa ga rijiyar ta tarihin nan Zamzam, ya sake tono ta. Sai ya mada mun kaman wasa, har yayi sau uku. Sai to in haka ne, ina zai gane wajen? Sai to in ka farka za a ga wata kamar hankaka tana cakkan waje, to wajen ne rijiyar take. Da ya tashi ko sai ya gani, sai ya zo ya fara tono lokacin da ɗansa Haris suna tono, suna tono. Sai an tambaye shi, me kake yi? Ya ce ina tono rijiyar mu ce da Zamzam. Sai a yi dariya, ana ganin kamar maganan wasa ne. Har aka fara ganin danshi danshin ruwa, ashe maganan sannan gaskiya ne ba, sai magana ku ta canja. To Ibrahim, yanzu wannan waje bai ka rijiyar nan fa tamu ne gaba ɗayan mu, don ta kakanmu ne. Ita a tawa dai. Kasan can ma da haka aka fara, ita masu a haka da ruwan ta ɗaya ita ma da haka aka fara. Suka ce ana mu ne. To sai aka ce a bisa ko ta bokan ya wanda ake zuwa in irin ya tashi a yi hukunci a wajenta. Da aka je sai a hanya kan a isa, sai su Banu Hashim sai ruwansu ya ƙare, guzurinsu ya ƙare a hanya. To sai daman shi yayi abu da shi ne abun shi ake saurarawa. Sai ya to yanzu maimakon mu zauna a nan mu zama gawaye gaba ɗaya, ya kamata abun kunya ne a ganmu gaba ɗaya muna zube gawaye, wanda mu wata dabara a ba mutum biyu tonon rijiya, in suna tono suna to yan samu ruwa an samu, in ba samu ba kuma wanda ya zama gawa a ciki sai ɗayan ya mai da wajen kabarin ɗayan. Ka gani a samu kabaruka da yawa ya fi zuwa a samu gawaye da yawa. An fara wannan ana yi ana yi sai ta to me yasa ma za mu zauna wajen mu ƙara mutum ko Allah ruwa ga mu ƙara gaba mana. Suna ɗaga su ƙara gaba kuma Allah da ikonsa inda abun hawansa ta tayi sai Allah bugo ruwa a wajen. Suka ɗebi ruwa suka yi amfani suka sha, suka sha dabbobinsu, suka je suka yi na za a je kenan, ai shari'a ta kare. Allah da ya bashi wannan ruwa a jeji mun yarda zai ba da dai rijiya ta sace. To sai aka dawo ba je wajen wannan wajen shari'a ba, shi kuma jin zafi abin da aka masa ne ce Allah in ka bani 'ya'ya 10 mazaje wannan irin wannan da za su taimaka mini irin wannan tibri ba za a mini ba, Allah zan yanka ɗaya don gode maka. Allah da ikonsa kuma Allah ya bashi 'ya'ya 10 Allah ya bashi su. Sai sauran cika alƙawari, dama a kama za a zo a yi ƙuri'a a ga wane na cikinsu za a yanka wanda Allah ya yadda a yanka. Malamai suna cewa saboda shi a lokacin Abdullahi ɗansa shi ne yake ɗauke da sirrin manzon Allah, a lokacin cikin ‘ya'yansa ba wanda yake ɗauke sai da Abdullahi, saboda shi ke ɗauke da sirrin manzon Allah sallallahu sai ya zama ana ƙuri'a yana cewa Allah, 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 ƙuri'an nan ta kama kowa amma ban da ɗana Abdullahi. Allah, Allah, na dubi ta kama kowa a wannan na Abdullahi. Allah da jarraba ko sai ƙuri'a ta fara kan Abdullahi ba. Ta amma saboda tsayawan bayan Allah, kasancewa iyayen manzon Allah yadda za ke gaya mana cewa an samu su marasa kunya suna taɓa jami'in wajen iyayensa. Kaji dai kakansa ma kenan, ba maganar baba ba, kakansa ma kenan, saboda ya yi nuzuri wa Allah. Gashi dai baya son a taɓa, amma da ta fara kan shi ya ce a yanka shi da cika alƙawari wa Allah. Aka zo za a yanka su ga mutanen gari suka ce, a kana abun koyi a garin nan, ai in ga yanka ɗan ga ya zo kawai zo ga ɗan ɗan kenan, wannan ɗan naka ba za mu yadda a yanka shi ba, za mu fashe shi ko da dukiyar mu ne. To za ka je wajen wannan dai wanda ake zuwa shari'a wajen ta, ta tambaye su menene diya a wajen kuka ce raƙumi 10. Ta ce ku je ku yi ƙuri'a kan raƙumi 10 da Abdullahi. In ƙuri'a ta fito kan Abdullahi ƙara raƙumi, har sai ƙuri'a ta fito kan raƙuma. Aka zo aka yaka, ana ƙara raƙuma, ana ƙara raƙuma, sai da raƙuma so kai 100, sannan ƙuri'a ta fito kan raƙuma. Amma saboda ɗanɗanin shi zai yi Abdulmutallab ne, saboda ɗanɗaninsa shi kuma ya ce sai an yi ta su uku sannan ya yadda Abdullahi ya kuɓuta. Aka yi su uku kudu ya fito kan raƙuma, sannan Abdullahi ya aka bar naman kowa ya ɗiba. Shi ga aka nema masa aure wajen sai da Amina Zahra da Bintu Zahra a daga Madina, lokacin sunan garin Yasriba. Daman shi ma baban Abdullahi yana auren ‘yar dangin, sai ya zama kaman kawunai ne, ya je aka aura masa sai da Amina radiyallahu anha. Suka zo, Allah da ikon sai da aka gaya mana sun yi wata 2 tare, sai baban sai aike shi zuwa fatauci, yana dawowa ya zo Madina inda lokacin Yasriba kenan, sai cin aji ya kama shi, shi wafati a wajen. Lokacin manzon sallam yana wata 2 a ciki. Nan ne malamai suke gaya mana magana da aka kawo ɗazu cewa wanda yake neman wai ya kora iyayen manzon Allah ba gidan rahama ba, to da wani laifi. Shi dai Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina tana masa rasula. Allah ya ce ba za mu ya mu aka manzo an karyata sannan muke kama mu yi azaba. Da Allah da za a ta mai faɗin wannan, shin wani manzo ne aka aiko wa Abdullahi ya ƙi? Ko wani manzo ne aka aiko sai da Amine ta ƙi, balle a ce Allah zai kama su? Kaga dai shi sai da Abdullahi kan ma idonsa bai ga manzon Allah ba. Tun manzon Allah na ciki da wata 2 shi ba irin wannan rayuwa. Idan sai da Amina ta samu ta gan shi, amma shi ma shekaransa 6 a duniya, ana jiran shekara 34 ya zama na annabin ana taɓa irin wannan rayuwa. To ta ina za a kama su kenan? Kai dai kuma wani abun mamaki, wataƙila wani hadisi ne ɗauka. Me yakon a ce yayi wannan hadisin tawili saboda ƙiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka kawo wani hadisin da yake akasin wannan kuma sai ya nemi kai ta hadisin kuma. Mai tafsirin Ruhul Bayan ya kawo hadisin da yake nuna cewa manzon Allah ya tada iyayensa ma sun yi imani da shi. Tunda Annabi Isa ana tada matattu, don an ce Annabi ya tada matattu abun mamaki ne sallallahu alaihi wasallam. Ko ba wai ya tada su ne don cewa in ba aka wasu ba, don saunan ban girma ne. Shi nan ban girma a wajen Allah daga annabawa sai sahabbai. In mutum bai zama annabi ba to sahabi ya fi shi. To ne ga yi maza sallam Allah ya riga ya sa hikiman cewa ba za a yi annabi kusa da shi ba, bayan da ko ba annabi sai ya zama iyaye dan baban sa bai zama annabi ba kenan.
To shi yasa ya tada shi tun bai samu makamin annabta ba, to dai ya zama sahabinsa. Ya tada shi, ya yi imani, ya zama sahabi, ya zama sahabi a Najeriya, ya samu girman, ya samu lambar sahabi ta gaba. Amma in ka wannan hadisi sai ya ce ga wannan hadisi sai ta ƙarya ne, da yake shi makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da alhamdulillah, yadda aka gaya mana ɗazu, duniyar musulunci ma ta ƙaryata duk wanda yake neman tura iyayen manzon Allah ba gidan rahama ba. Duniyar mu ta ƙaryata shi, saboda ko a anguwanku aka ce ka ware mai suna Abdullahi a anguwanku, an baka aiki, balle a ci a garinku, balle a ci a garin, balle ta duniyar musulunci. Da Allah, ka taɓa jin an sa wa ɗan wuta takwara? Eh? Ana sa ɗan wuta takwara? Ka taɓa jin an ce wani Abu Jahali? Saboda ɗan wuta ne, ma zai nemi albarka wajensa? Amma wayannan da yake manyan bayin Allah ne, ana neman albarkansu har gaba da gobe, ana sa wa jarirai sunan don neman albarkansu. Alhamdulillah, ashe maki sai dai mutu don haushi. Duk duniyar mu ta yadda cewa wannan bayin Allah ne wanda suke ake neman albarkansu, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka haife shi, ka'idar Larabawa, don haifi jariri aka kai shi ƙauye shayarwa don ya samu lokacin da ta yi ƙarfi, kuma ya samu iska na lafiyar jiki. To irin wannan suka shigo gari neman shayarwa. Haka ne su Halimatu Sadiya, Banu Sadin, suka shigo Makka neman abin shayarwa a lokacin manzon sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Da kuma yadda gaji babansa ya rasu tun yana da ciki wata 2 an haife shi kenan, baban ba irin wannan rayuwa, saboda haka ana ce masa maraya sallallahu alaihi wasallam. To in an zo daman ba wani shari'a ke yi ga yadda za a biya ba, a in an je an gama shan aka dawo, kawai bajinta ne baban zai yi wa wanda ya shayar, ba za a ce ka za a biya ba. Duk ta to wanda bai da baba, ka san mai ruwa za ta iya maka, sai a wuce, ba za a ɗauke shi ba. Ashe nan ma Allah ya ajiye sai mai rabo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rufe shi da wannan, ya zama sai mai rabo zai same shi. Duk suka wuce suka bar shi sallallahu alaihi wasallam. Har ita Haliman da kanta ma sun wuce, amma da yake tana da rabo sai ta je ba da sawa wurin shayarwa ba. Sai ta shawarci mijinta, ta ce maimakon mu koma gida ba abun shayarwa, to ai wanda koma layin nan mu je mu ɗauka. Ya ce ya yi kyau a je a ɗauka. Tana ba da labari, ta ce da muka ɗauke shi kuwa, ai sai muka gane cewa wato wata babbar kyauta ne Allah ya mana. Daga na ɗaukansa, ta ce abun hawan da muka zo a kai da muka taho wajen zuwa sai dai a jira mu saboda ba ta gudu, amma daga ɗora manzon Allah akan wannan abun hawa, sai abun hawa ta zama ta samu kuzari, tana wuce duk sauran abokan tafiya, sai dai ta jira. Har ma suna tambayar Halima, shin kan ba akan wannan abu hawa muka zo bane da muna zuwa muna jiran ki, amma suka ki take jiran mu? Tace ita ce, amma da kuma shani mai girma kai. Haka ne tana ba da labari, ta ce da yadda so kwana kamar sarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi bacci ba, saboda tun suke shayarwa bai samu nono sha a jikinta ba, ya ta kuka, ba su yi bacci ba. Amma daga ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga kama hannun da zai sha nono, sai nono ya cika, ya sha ya ƙoshi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma abokin shayarwar nasa shi ma ya sha ya ƙoshi sallallahu alaihi wasallam. Har wani zuwa da wani tarihi ma suna ba da wani tarihi, wai da aka ba shi gefe ɗaya ya sha, da aka ba shi ɗaya gefe sai ya karɓa. Wai a nuna maka tun yanzu ana adalci, tun da shi ya sha ɗaya, to ya bar ɗan uwan nasa shi kuma ya sha ɗayan sallallahu alaihi wasallam. Haka ta ce muka dawo muka zo garinmu, ta ce ina tsammanin a bayan ƙasa ba inda ake fari kamar inda muke, amma ana da ikonsa daga ɗauko manzon muka kawo gidanmu, mu kan gidanmu ba fari. Dabbobinmu in sun fi da kiwo za bulbul, yayin da sauran dabbobin gari suke dawa kunjini. Har ma wasu dabbobin suna gaya masu kiwonsu, me yasa ba za ku je ku yi kiwo inda masu kiwo a su kiwon dabbobinsu ba? So da wajen da muke kiwo, a shi abun a gida ne, su akwai wanda masa sana gidansu, albarka tana gida ne sallallahu alaihi wasallam. Tace daga walwala a gidanmu kuwa ba a faɗa, saboda manzon Allah ya sauka gidan sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce haka aka shekara 2 muna cikin farin ciki, ba masu rabuwa da shi, amma ko ƙa'idar lokacin mai da shi ya yi, tunda da kawai sai muka mai da shi, amma dai ba ma nufin mu bar shi mu dawo, muna nufin mu je mu roƙa na ba shi mu dawo da shi. Hakan kuma aka yi, suka roƙa, su kuma suka ba su dama, aka suka dawo da shi. Ya sake shekara 2 a wajen sallallahu alaihi wasallam. To nan ne kuma aka yi shakku sadri, sun fito bayan gidaje haka suna kiwo, sai ga wasu biyu sun kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fede kirjinsa, aka ɗauko zuciyarsa, aka fede ta, aka wanke ta, aka fidda wani abu a ciki dan baki, aka ce wannan shine da fushi a ciki saboda adamiya. To dai wannan kafin ya faru, su ƴan uwansa na kiyo daga ganin an kama shi sai suka juya da gudu suka nufi gida suna ihu, dan uwan ƙoƙarin nan ba an kama shi, dan ƙoƙarin nan an kama za a yanka shi. Sai su Halima suka fito da mijin da suka taho inda yake, suka same shi gindin bishiya yana zuba. To da ba kai ne aka ce ga ya ce haka ne, lalle mutum wasu su biyu sun zo sun kama ga anda ga anda ce duk inda ga sallallahu alaihi wasallam. To da to yanzu ba ka jin ko ba na jin komai sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kana zan ka ce kai zama kamar ko da hankali ne, gwanda su mai da shi gida, kai an bata wasu suna cewa in an kawo ɗan shi ɗan shayarwa wajen su yana samun tabuwar hankali. Suka dawo da shi gida sallallahu alaihi wasallam. To amma sai da ayin ce musu ya ku neme shi wasu ka dawo, kuka dawo man da shi bayan ko da kun da kuna marmarin sa. Suka ta mun ga yana girma ne, ya kamata san dangi. Ta ce ku faɗi gaskiya dai. Ya ce gaskiya kan kin ji kin ga abin da ya faru, muka yi tsammanin ko wani abu sabi. Ta ce ɗan nan nawa, ai ɗan nan nawa ya wace da kuke tsammani, ba zan ba ku labarin ɗaukan cikinsa da yadda na ji har zuwa naƙudan aihuwansa da abin da na yi lokacin aihuwansa ba, ai wannan ɗan nawa ya sha ni mai girma tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ya shekara 2 a hannunta, ta rige za ta je ta ziyarci kawunansa a Madina ya sirba lokacin kenan. Ita ma radiyallahu anha suna dawowa a abuwa, ita ma ciwon ajali kamata ya zama ajalinta radiyallahu anha. A Ummu Aimana kuyangarsa ta dawo da shi gida wajen kakansa Abdul Muttalib. Shi ma Abdul Muttalib suka shekara 2 da shi, da suka shekara 2 da shi, shekara 8 kenan za su yake da shi, sai Allah ya masa Allah Abdul Muttalib din rasuwa shi ma. Haka dai shehun mu Allah ya saka wa shehun mu da alheri. Shehun ya zo irin nan akwai ta hikayen da shehun yakan bayar, yakan ce shekarun baya da ake zaman lafiya, yakan shiga ƙasar Filato yana wa'azi yana wa'azi. To wani lokaci in masu tafshir wato kiristoci sukan damu almajiransa da maganar Kiristaniti, sai su ce musu ku bari in malamin mu ya zo za mu haɗa ku da shi. Wata ran sai ga shehu ya zo radiyallahu anhu, suka rasu da shi. Sai shehu ya ce, suka ce wa shi, suka yi magana, sai shi ya ce kan da Allah mu take ta maganar nan mana, wai shin kam Allah ba annabin da ya aiko ne sai annabi Isa? Suka ce akwai annaba kafin shi. Yace to ɗauko kusa kamar Ibrahim, da Allah idan Allah ya aiko annabi Ibrahim ya isar da aika aka imani da shi, bayan da sai Allah ya aiko Musa, sai mutane suka ce abin da Allah ya kawo ya aiko Ibrahim da shi ya ishe su, ba su karɓi na Musa ba, sun kyauta? Suka ce no, ba su kyauta ba. Yace to shi kenan Musa ma na yi na yi, bayan sa ya gama an karɓa, sai Allah ya kawo Isa, shi ma ya ce Allah da ya aiko Ibrahim ya aiko Musa, ni ma shi ya aiko ni, ga abu da aiko da shi. Da Allah ya aka ce aka yi karɓar na Isa, aka ce na Musa ya sake, no no no, ba kyauta ba. Ya to haka kuma bayan Isa ya gama sai Allah ya aiko Muhammad. Ya ce Allah da ya aiko Ibrahim da Musa da Isa, ni ma shi ya aiko ni, amma yanzu Allah ya ce ajiye kowa a kama nawa. Ya ce da Allah wanda ya yi kama na Muhammad ya kyauta Isa da Isa ya sheji. Suka yi shiru, suka ce ai Muhammad ba annabi ba. Shehu ya ce a'a, Muhammad ba annabi ba, zan yi mamaki. Muhammad ba annabi zai yi mamaki. Muhammad ɗin nan ba garin da aka haife shi gari ba garin karatu ba ne. A lokacin da aka haife shi a garin Makka wanda iya kawo rubutun 16 ba da rubutu. Ko baya cikin su ya shiga bai ba zai fita wajen karatu a garin ba.
Sai bayan ya shekara 40 ya ce ku zo ka bi shifta. Ya zo ya ba da labarin halitta tun kafin a yi duniya. Ya ba da labarin da aka zo yin duniya, ya aka yi duniya. Kai, ya ba da labarin ɗan adam ɗin farko ya aka yi shi. Ya ba da labarin sauran adam da ake haihuwa ya suke zama a ciki har a haife su. Kai, annabi ne ya ba da labarin annabi kaza Allah ya aiko shi, ga abin da ya ga abin da aka gaya masa. Kai, sai da ya ba da labarin har an gama duniya ta tashi an je kiyama. ‘Yan aljanna sun shiga aljanna, Allah sa da mu, ‘yan wuta sun shiga, Allah ya kiyaye mu. Da Allah Muhammad in ba annabi ba da ina ya samo wannan labari? Suka ce wataƙila ya girma da kakansa. Shi nan shi malu shaɗi gina shi yake faɗa. Wataƙila ya girma da kakan shi. Shi ya ce a'a, to ai kakansa ba malami ba ne. Kuma ko da kakansa malami ne, shekara 8 kawai ya da kakan nasa, yaushe karatun nan ne? Yanzu da shiru suka ce kana maganar Qur'ani ko? Yace Qur'ani kuwa. Yace Qur'ani ai ba na manu ba ne. A Abubakar ko shi ce, Abubakar da Umar almajiran Muhammad ne. Duniya ba wani abu da sai dan Muhammad. A yi don da wajen sunan Muhammad ne. Suka ce to Qur'ani ya ce ai mata huɗu, Muhammad ya yi mata tara, wanne za mu riƙe? Shi ya ce eh haka ne, shi Allah ya aiko annabi yakan ba shi first class, ya ba mabiyan third class. Mu annabi sallallahu alaihi wasallam first class din annabinmu ya yi aure yadda yake so ba iyaka. Lokacin class namu mu auri huɗu, in mun ga dama mu canja, in mun ga dama mu canja, amma dai a lokacin da kan fiye da huɗu, wannan shi third class a namu. Ku kuma kiristoci first class din annabinku ba aure, third class naku aure mata ɗaya. Amma tun da kun ba da shawara kowa ya bar third class ɗinsa ya koma first class annabinsa, to za mu yi shawara ku kiristoci ku daina aure, mu ko mu yi ta aure da yawa da yawa. Sai suka ce ladi mai zuwa, ladi mai zuwa kai a nan ko ba mu yi da kafara. Kullum shi yana mai ta Allah ya saka shi ce kullum ya ce Allah wa jarir beti ahsan. Har yana cewa akwai wani makanikin sa a garin nan. Saboda in sun je shi yana masa magana, kirista ne, ya ce kai malam, ba don na yi alkawari in na baki sati mutu ba, da na baki sati, amma na gina da ta na sai dai mutu. Ya ce malam ana magana da kai mutum zai bar kisa shi ne ko duk wanda ke wani zai mutu ya kowa musulunci. Allah ya saka shi da alheri. Duk dai wannan irin karantarwarsa ne, zaman lafiya da kowa sai wanda ya tsokane ka. Kaga dai yanda kiristocin da aka yi ta yi da su har aka yi da su da kawai suna cewa lallai abin da yake su ƙarya ne, gaskiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan nan Annabi sallallahu ya koma wajen babbansa Abu Talib, renonsa ya koma wajen hannun babban Abu Talib. Abu Talib kam sai da ya rakiya har sai da maza da kai ɗan shekara 50, sannan Abu Talib ya bar irin wannan rayuwa, kuma ya ba da kulawa sosai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har malaman tarihi suna cewa wato bayan rasuwan Abu Talib ne annabi fara gamuwa da izaya a waje, amma lokacin Abu Talib yana nan ya kare masa, ba ya iza ba ta isa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun a cikin ƙananan shekaru ma ya fifita shi akan ‘ya'yansa ba, duk abin da yake so yake masa. Da zai fita zuwa fatauci nan ma annabi ce so ya bi shi, ya ce bismillah su fita tare. To a hanya suna tafiya sun sauka wani waje kusa da sama wani mai karanta littafan da Yahudu da Attaura da Linjila. To suna tahowa sai ya ga alaman annabin ƙarshen zamani tana bin su. Da aka kenan a cikin su na akwai annabin ƙarshen zamani. Da suka sauka sai ya aika musu, ku zo na shirya muku walima a gidana. Suka ce wannan mutumin da ya ganin mu da ya samu shirkai yau ya gayyata mu wajensa. Suka je, amma suka yi maza sallam ya jira musu, da yake shi mai kayan shekaru a cikinsu ya jira musu kayansu sallallahu alaihi wasallam. Da suka taso sai bai ga alaman ba. Da suka zo sai ce iyakan mu ke, suka ce iyakan mu ke ta, suka ce akwai wanda ka samu shekaru mashi idan ka ce har shi ya taho.
Daga tasowar manzon Allah sai ya ga alama. Da ya zo ya ce, wannan ɗan waye ne a cikinku? Abu Talib ya ce ɗana ne. Ce ɗanka ya ce, ɗanka ya ce, to in dai kai ka haife shi, karatu na bai gaya mun gaskiya ba. Don shi wannan ba za su yi numfashi a wannan duniyar da mahaifinsa ba. Gaji wai na suka san manzon Allah ba. Don ka san abu rabo ne, sai mai rabo yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mu gode Allah, mu ci alhamdulillah. Sai mai rabo yake samun wannan. Shikenan kuwa ya ce gaskiya ne, dan dan uwana ne, kaji kaji. Ya to wannan akwai abin da muke tsammanin da yana wajen mu ne, to Allah ya ba wannan dan uwan naka. Ina tsoron kar ka je da shi can inda za ku je fatauci garin Yahudawa su nemi halaka shi. Shi ne shi wanda yake cewa wa kullu ilmin alim. Ko min ilimin ga wanda ya fi ka ilimi, in ba haka ba ya karanta wannan shi ne annabin ƙarshen zamani. Yau shekararsa 10 a duniya, yana jiran ya zama ɗan shekara 40 Allah ya aiko shi, ya zauna a Makka yana aika shekara 13, ya kore kowa Madina, ya shigar da aika, ya sabar da ya isa da aika shekara 10, sannan ya kore kowa wajen Allah, wa zai iya kashe shi yanzu? To amma da yake ya ba da shawara a wajen sai shawara sai mai da shi gida. Manzon Allah bai sake fita ba sai da ya kai ɗan shekara 25. Abu mamaki, wai nan ma wai sa'o'in sun yi aure, amma shi bai aure, me yasa? Wai ba abun hannu. Don ka san duniya babban banza ce, duniya babban banza ce wala. Annabin da aka yi ‘yan matan aljanna ma don masoyansa. Kullum shi yana ba mai kaya. Wani sa'adu ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mummunan bai da kyan gani. Ya yi da tun a garin su, ya zo Madina ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi ta kare shi, wai kar manzo Allah ya ga muninsa. Wannan da ya samu kansa ga manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, zan shiga aljanna kuwa? Wannan mu ya zama shiga aljanna? Annabi ta ga musulmi ya Rasulullahi, ai tun a garin musulunta yau kwana na kaza a garin kan nan kenan, amma mu ne na hana in ganka, nake so kai mu za shiga aljanna. Annabi ya ce an gama, zaka shiga aljanna kai tunda kai musulmi ne, bare ma ka gani. Yau a garin nan wace ya ce ake ganin wacce ya ce ta fi kowace ya kyau wanda bata yi aure ba a garin nan? Aka suna ka ce ‘yar wane kenan. Ya to ka je gidan wane ka ƙwanƙwasa ƙofar gidan, ka ce masa wannan ‘yar tasan na baka ita, ya aure maka da ita. Ya tambayi gidan mu da ya je masa, aka yi sa ‘yar ta fara leƙowa. Sai ya ce baba ka yi bako, sai ta biyo baba. Sai baba ya ce kai ne wane? Baban wacce? Eh. To manzon Allah ne ya ce ‘yar taka waccan nan ya bani ka auren mu. Ya ce kai din ka san yadda kuwa? Wai na yin kaman munin sannan da kyan sannan ai ba sa haɗuwa, kaman gabas da yamma ne. Sai ya ce tana yana jayayya, sai yar ta ce baba wallahi ka bashi ni. Ita yar ta ce wallahi ba ka bashi ni, ka ga kai zama da gaske yake yi, ya zama baka bashi ni ba, Allah ya ce ka yi baka yi ba, Allah zai saukar da ayoyi a kanmu, to ko mun tuba sai ba za mu karanta wannan ayoyi ba, da ka bashi ni mu huta. To shi wannan sai ya koma ya ga manzon Allah ya hana shi, kuma jin magana sai ya bi shi a baya. Da ya je sai manzon ya ce me za ka je min na ba na aikata? Wallahi sai ka sani, wallahi ka sani na yi shakka ne, ka sani a garin nan mu kam da ƴaƴanmu da dukiyarmu da kawai duk naka sai da kai da mai rasul an bashi an gama. To sai annabi ya ce ka je wajen wane da baka dirhami kaza, ka je baka dirhami kaza, ka je ka yi walima. Ya je ya karɓi kuɗi ya fi shiga kasuwa zai sai kayan walima, sai aka tada magana za a fita yaƙi. Ya ce wa yake ta amarya kuma ga zuwa jihadi fi sabilillah, sai shiga sayan kayan yaƙi. Aka je yaƙi yayi bajinta kuma har manzon Allah ya ce wannan waya ce an gonkan nan ya Rasulullah, an gonkan nan ya Rasulullah. Ana ga sai ya shahada. Maza sai ya ga sai na murmushi ya ce ‘yar matarku ɗaya a duniya na bashi kuna tantama, ga ‘yan matan aljanna suna wawunsa. Ashe ‘yan matan aljanna ba wai manzon Allah ba, an yi su don masoya manzon Allah. Amma su da jarabawan Allah, wai yau manzon Allah zai aure, amma wai ba kuɗin da za a auren. Wai sai an dai sai dai sai dai sai sai dai sai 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 an dai wata dabara. To sai da Halima, sai da Khadija, ita tana da dukiya, Ana zuwa a yi jaro cikin dukiyanta tana biya. Da aka shi Abu Talib sai ɗauko sai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kawo sai da Khadija, ya ce ga wannan ɗan nawa, sa'o'insa sun yi aure, shi bai samu ya aure bai da abun da ba wanda za masa aure da shi, nake so ya je cikin dukiyar yake samu da masa aure. Ya faɗi halayensa, ta ce ni ko halayensa daga faɗan nan, in ya je abin da nake biya sai na ninka masa, sallallahu alaihi wasallam. Aka fita ta rayu da babanta Maisara ya raka shi. Mai sai ya ga abun mamaki a hanya, a tafiya irhasat suna bayyana na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mamaki. Ko abun mamaki, da aka je can kasuwan, abun da suka kai yayi tsada, abun da za su so yayi arha. Da aka dawo mata da cinikin da ba a taɓa mata irin wannan ba. Malam ya ce mana ai ba mamaki, saboda wa jagoran ciniki Annabi Muhammadu ne, Annabi Rahman nan. Ai tun da yaushe ya ba ta ga irin nasu sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka dawo shi mai sara wanda ya gina mamaki sai ya ce masa, da Allah mai gida, ko za ka mini izini in shiga in yi mai gida a bishi kafin mu isa gaba ɗaya? Ya ce bismillah. Da ya je sai yana gaya mata irin abin da ya gani manzo a sallah. Ashe kamar yana so sa wani ciwon zuciyarta ne. Da aka iso, aka isar, aka gama bayani, sai na ce an ce wani abin da kai nan kana neman kuɗin aure ne ko ba zan maka mata ba? Manzon Allah mai kunya sai sun koyar da kai sallallahu alaihi wasallam. Ta yi ta bayani har dai kamar kanta take nufi. To nan fa sai ya kawo wasa ne, sai ya ce wanda kin ga baiwa Allah, an aiko mu na zo nan ne don mu yi kasuwanci, mu yi abin da ya shafi kasuwa, ba mun zo wasa ba ne ko izgilanci, ka abun wasa, kar a kawo wasa. Tace wallahi ba su da gaske nake. Sai ya je ya gaya wa babbansa Abu Talib, shi ya ba zai faɗa, ya ce Muhammadu ake rainawa aka aika masa wannan maganar wasa da izgilanci. An sani da za a sa Muhammadu a sikeli a garin nan, a sa samarin garin nan duka sikeli ma wasu yarin jaye su, don dai dan duniya da abun da ba shi kaza taurata mu. Ya yi faɗa shi ba tunda wallahi ba faɗa ba wasa bai da gaske take. Haka dai ake aure tsakanin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekararsa 25, ita sai da aka yi shekararsa 40. Shi yake ce mana wai kaman ta girme shi. Shi ya ce a'a, wannan jikin ta girma, amma ainihin Muhammadu kam kakanta Adamu ma wane shi balle ita. Wannan sabon jiki mai shiga 25 shi girma, amma ainihin Muhammadu kan ainihin Muhammadu shine farkon halittar Allah, shine farkon halittar Allah. Allah ya saka shi mu da alheri. Inda ana magana irin wannan, in ka kawo hadisi sai a ce azubi hadisi kai ya lafiyan hadisi. To shi Shehu in an zo aya zai kawo maka. Shehu sai intaji da ayoyi na filin da abin da yake tabbatar cewa manzon Allah shine farkon halittar Allah. Shehu ya ce Allah ya ce wa manzon Allah ya gaya wa duniya, kulin kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ya Rasulullahi, ka gaya wa duniya da Allah na da ɗa, da kai ya kamata ka san ɗan Allah domin kai ne farkon bayan Allah. Idan an ce bawan Allah kuma yakan ɗauka isilahi ko luga. Misali yanzu a ce ai wani bawan Allah ne, ah shi magana ko bawan waye? Ba ana faɗa ba, kai ai wani bawan, to kai da kana kai bawan waye? Wannan ka isilahi kenan. Amma a luga aya take gaya mana in kullu man fi samadi llahi ta'ala abdan, komai da za ta bawan Allah ne, farkon bayan Allah na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da shi kenan shi a sai da Khadija wannan jirgin ta girma, amma ainihin Muhammadu kan wane sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma'ana suke gaya mana hikiman da yasa aka haɗu da wannan shekarun, saboda fa aikin da za a yi gaba ne. Allah ya saka malam da alheri. Malam ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri tsararsa ne, misali shekararsa 25, ya aure shekara 15, to yau ya zama ɗan shekara 40, ita ba ta da shekara 30. Ya ga mala'ika a kogo har ya razana ya dawo gida. Shi namiji mai shekara 40 ma ya ji tsoro, in ya za samu mace mai shekara 30 sai a kenan sai da gidansu.
A'a, sai Allah ya hikiman cewa zo da samu ɗan mace ce mai shekara 50 har da 5. Ake wato shekara mace ce mai shi yana shekara shi ne ake aure tana da 40. In ka zo da 15 kan 40 zai baka 55 kenan. Shi kuma yana shekara 40 lokacin. Kaga kenan ashe kenan kuma haka ya faru. Da haka za mu tsaya daga nan yadda aka saba a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin shi gaba ganin aika da gina Ka'aba. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, kun ji yadda aka saurari tarihi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa aika. Halifa ya ce za a ba wanda za su yi yabon annabi kafin a ƙara. Za a yi so kuma shi Malam Bashiru zai na?
Akwai mai faɗan saƙon sarki wai.
Mai girma Barwa? Zai yi jawabi. Zai faɗi saƙon mai martaba sarki. To, amma yanzu ana cikiyan wata yarinya 'yar ƙarama da aka tsinta, iyayenta wai sun zo daga Taki. Sun zo daga Taki, ga yarinyan a nan an kawo ta, sunanta Zainab. Ta ce sunan mahaifinta Wali, amma bai zo ba. Sunan mahaifiyarta Aisha, sun zo da wata dadanta ne Anti Kana. Yarinya yanzu ga ta tana nan wurin mu, sunanta Zainab, sun zo daga Taki. Ita wannan da ta zo da ita Anti Kana, in ta ji ta zo nan inda ake yin wa'azin nan, inda ake maulidi, ta zo ta ɗauki ‘yarta Zainab, ƙaramar yarinya ce tana da bille. Allah Ubangiji ya sa su ji. Sun zo daga garin Taki, wanda ta zo da ita sunanta Anti Kana. Na? Kenan daga Kano suka zo. To, tun sun tace dai garin su Taki. So, a ku kuke faɗa Taki ta ce ita. Ya kamata ku bari mu ji nata. Ku naku ne ta kai, to ba ta kai ba, wannan Taki ta ce. Za a gabatar da na ga yarinya. Mai sunanki? Zainab. Daga wani gari?
Taki.
Taki. Kun ji sunan garin su? Da wa kuka zo?
Antikana.
Antikana. Saboda haka garin su Taki. An ce za a ba da mai girma Barwan Bauchi, wakili mai martaba sarkin Bauchi, zai isar da saƙon mai martaba sarki. Allah shi mutu barwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Jama'a mu ce alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Mu ƙara cewa alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Da farko muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamansa da falalansa da kuwacewansa da kudura da irada ya ba mu ikon zama a daidai wannan lokaci mai tarin albarka, wanda lokaci babu kamar irin wannan lokaci din. Baya ga nan, mai martaba sarkin Bauchi Alhaji Dr. Rilwanu Suleiman Adamu yana alfahari da wannan irin wannan zama na maulidi, wanda yake faɗa cewa duk Najeriya ba inda ake zaman maulidi irin wannan in ba a Bauchi ba, saboda Allah ya ba mu babban kyauta shine Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi rahimahullahu ta'ala. Baya ga nan, yana mana addu'a yadda duk muka taru a nan saboda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Ubangiji Allah ya tara mu cikin gidan aljanna.
Bara wanda aka yi da su, bana ba su aka yi da su ba, musamman Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, amma ka dubi yadda wurin ya zama. Khalifa ya yi maganganu da yawa, ɗan uwana Sheikh Ahmad Tijjani shi ma ya yi maganganu da yawa. A cikin maganganu akwai maganganu da ake magana na makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dole ne rayi ya ɓaci, amma don me Allah ya yi wuta kuma ya aljanna? Ai kaga ba yadda za ka shiryar da wanda Allah ya ɓace shi, amma dole saboda ranka ba zai so ba, dole kai ta magana. Amma mu bar damun kanmu, duk mutumin kirki mutumin kirki ne, wanda ba mutumin kirki ba mutumin kirki ba. Sannan jama'a, mu gode ma Allah da ya ba mu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Shafa'ati yawmal qiyamati, faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha." Ai ceton Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ranar kiyama, duk wanda bai yi imani da Annabi, wallahi ba cikin ta. Saboda haka muna gode ma Allah, kuma Allah ya riga da ya sanya mana a zuciyar mu son manzon Allah. Kuma wannan lokaci ne da rana da watan da aka haifi manzon Allah na baza capacity mu na nuna soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Makiya ba kan da kuka iya. Saboda an bani ɗan lokaci ne kaɗan, akwai masu zikiri, akwai ma za a ci gaba da tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zan dakata a nan. Amma ina roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da abu guda biyu kafin mutuwa, ya kuma ƙara mana da guda ɗaya bayan mutuwa. In na faɗa ku ce amin. Na farko, Allah ya haɗa mu da tuba kafin mutuwa. Allah yana karɓar tuba a duk lokacin da kuka roƙi tuba. Baya ga nan, Allah ya sa mu amayo kalmar la ilaha illallah sallallahu lokacin mutuwa. Bayan mutuwa kuma, Ubangiji Allah, yadda kai alkawarin za ka sa masu zikiri, zakirin Allah kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya ba mu aljanna. Bayan haka, abu na ƙarshe shine gobe Allah ya kai mu za a zaga gari. To jama'a, sai a yi taka tsantsan, matukan taka tsantsan, saboda makiya kada su samu ƙofa a kanmu. A zaga da tsari, a zaga da tsari, a nuna tsantsan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sannan na manta, ina so a taimaki Khalifa amini na da addu'a don saboda fada bayan gwani. Salamu alaikum. Ko za ka bar mu tafi da su?